Makaman da Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da su daga ɗazu da daddare zuwa kuma asuba kenan. Wannan makamin dai shine Haibar. Wannan makamin babu wani makami da yake kare shi, ga bala'in gudu kuma ga girma, yana da girma na fitar hankali, ga kuma tsayi. Girma ne da shi, ba kamar sauran hypersonic missile ɗin bane dan siriri. A'a, shi wannan yana da bala'in girma ga kuma tsayi. Za ku dinga ganin irin wannan dogayen motocin suna ɗaukan shi. To wannan ina ganin duk wani missile guda ɗaya doguwar mota ce, kamar ka ce dab ita kaɗai guda ɗaya kawai take ɗauka. To yau shine fa ya aiki a babban birnin Tel Aviv kenan, wanda gabaki ɗaya za a iya cewa ya yi musu ɓannar da ina tunanin cewa tun da suke a rayuwarsu ma ba su taɓa ganin ɓanna irin ta yau ɗin, irin ta daddaren nan ba. Dama kuma Jamhuriyar Musulun ta ce a kowane wayewar gari da daren kowanne, ta ce akwai makaman da za ta dinga amfani da shi a kowanne. To fa ta ce na yau ɗin su kansu ƙasar mamaya sai da suka ce su da kansu da suka fitar da cewa fa yanzu wannan makamin ɓannar da ya musu dama da farkon yana suna ɗan zuwa 20 30, amma a yau a daren yau ɗin nan sai kusan guda 100 su zo musu lokaci ɗaya, kuma sannan ga baki ɗaya sai ya biya lallata musu dukkan wani sararin samaniyansu. Ba abin da yake ruguzawa irin benayensu da kuma ramin ƙasansu. A gaskiya yau sun ga bala'i. To jama'a, ba kun ga aikin Haibar, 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 kun ga aikin sana. Kuma sannan sun ce abin da suka yi aiki da shi yau ba shi za su yi gobe ba. Kuma sun ce ba wai kwana 40 ƙasar American ta ɗauka ba ko kuma ƙasar mamaya ta ɗauka ba, su sun ɗauki sama da ni sun ba su ma ɗauki lokaci ba. Daga yanzu a yi sama da shekara 7 ko 8 ko 10 za su iya kare kansu. Wato dai jama'a, idan kuka tsaya kuka saurare mu tun shekarun baya da muke ta bayani, wasu ma suna ganin ba su yadda ba. To fa yanzu ne wasu za su fara jaddada maganar mu wanda muka gaya muku cewa tana da makamin da za ta iya, har yanzu akwai rumbun makaman da ba za ta taɓa su ba, ba ta taɓa su ba, wanda kuma tana nan tana kira su ne sama da shekara 20. Akwai na shekara 20, akwai na shekara 30, kuma kowace shekara yana zuwa da sabon samfur ɗin shi ne, kuma kowanne yana nan a jibge. Idan muka ce ramin miliyoyin makamai ne wanda har yanzu idan aka ce wa'annan makamin na tsawon shekara 20 ne ko shekara 10 ake amfani da su yanzu, wallahi ba za mu yi musu ba. Har yanzu ba mu shigo na zamanin nan namu ba har yanzu, amma fa akwai lokacin da za a shigo da shi, lokacin da giwa ta harzika ta zuciya ta taso. To lokacin ne wannan bayanan da muke gaya muku cewa akwai dubunnan makamai, akwai ɗaruruwan makamai, akwai makaman da ba san irinsu ba, akwai ramin ƙarƙashin ƙasa, akwai ma'ajiyan makamai wanda muka daɗe muna gaya muku tun ba kwa yadda har kuka zo kuna yadda. Yanzu ne gaskiyar mu da maganar mu za ta fito muku ƙuru-ƙuru ƙuru-ƙuru, za ku ganta. Yanzu ne za ku ga wannan maganganun da muka yi ta yi muku. To wannan Haibar ya fara aiki a yanzu. Makamin da aka kira sama da shekara 20 har yanzu gashi ba a fara ba, ko ina ba a je ba, ko ina ba a je ba. Kuma sannan ba yanda za su yi su dakatar, su dai dakatar da wannan faɗan, babu yanda za su yi wallahi, saboda sun toshe hanyar dakatarwar. Ai tun da suka kashe Jagaba.
Not all instant withdrawals are the same. Exness, the fastest withdrawals in the market.
At Miva, we believe that the power to transform your future starts with one choice: choosing an education.
Hanyar dakatarwar, ai tun da suka kashe Jagaba, tun da suka kashe Sayed, to na rantse da Allah sun rufe hanyar sulhu. Kuma sannan ba su da makaman da za su kare. Kuma sannan duk ƙasar da suke gadara wallahi a ƙasa take, saboda daman muna gaya muku cewa fa ƙasar Iran ita ba wai gadararta wai ƙasar mamaya ba, ba ta ta ƙasar mamaya. Ita gadararta uwa uba ita ce ƙasar America. Kuma kun ga alama daga yanzu. To Haibar da yau ya yi ɓarnar da ba a tunani. Idan aka yi gobe, aka yi yau, aka yi gobe, aka yi jibi, wallahi sai an shafe ta. Kuma daman sun ce sun ɗau alƙawarin cewa in dai aka kai musu fa sai sun shafe ƙasar mamaya ga baki ɗaya. Saboda haka daga yanzu ƙasar mamaya, ku daina ma tunanin cewa akwai wata ƙasar mamaya. Idan yan ƙasar yanzu dan ma damar da ake ba su ma ke dan kai musu jifa jifa, ana ba yan ƙasar dama ne su yi gudun hijira, su tsallaka Jordan, sannan su tsallaka sauran ƙasashe, su hau jirage su gudu. Dama ake ba su, dama ne ake ba su dan wannan 20 30 ɗin, 100 ɗin, 200 ɗin ya sauka. Idan aka tabbatar da sun gude fa, to kurmus za a yi mata, lebur za a yi mata lebur, sai an shafe ta a doron ƙasa. Wato jama'a, wannan jiragen da kuke gani jirage ne na ƙasar America, ga sanan sama da guda 10. Jirage ne na yaƙi da kuma na sojoji wanda dai za su kawo ɗauki, amma ba a tabbatar ga inda za su kai ɗaukin ba, a cikin ƙasashen Larabawa su kawo ɗauki ko kuma ƙasar mamaya su kai ɗauki. Kun san a ɗazu-ɗazun nan a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta saukar da jiragen ƙasar America irin wa'annan ɗin dai sama da guda bakwai, ana tunanin cewa sun kai takwas ma, amma a Kuwait, inda ƙasar Kuwait daga farko ta ce ita take harbe su, kuma daga baya.
Ta ce a ƙasar Iran ce take harbe su, kuma babu wani missile ɗin ƙasar Iran ɗaya da ya taɓa wa'annan jiragen, amma sama da guda takwas sun sauka, wanda da farko uku suka sauka, kuma aka zo aka ce huɗu sun sauka, kuma aka zo aka ce ɗaya ya sauka. Shi saukan ba wai wargajewa ke yi a sama ba, kawai zai ɗauke wuta ne, wanda ana tunanin cewa yan cyber, 'yan hacking ne, masu kutsen kwamfuta na Jamhuriyar Musulunci, su ne suke shiga su ɗauke wutar jirgin. Idan suka ɗauke wutar jirgin, kawai sai ya ɗauke wuta, yana ɗauke wuta sai ya faɗo ya fashe da kansa. Na farko ba su ɗaura a ƙasar Iran cewa ita ta harba wannan jirgin ba, saboda babu wani missile ɗin da ya harbe shi, sai dai kawai jirgin a ga shi kaɗai kawai ya ɗauke wuta kuma yana ƙoƙarin faɗuwa. A nan dai ake samu ma har saboda har a samu ma direbobin jirgin sun fita daga jirgin, amma idan ya faɗo ne, saboda albarkacin faɗo wanda ya yi, sai ya fashe, bama da suke cikinsa sai su tashi. To fa yanzu shine ƙasar America abin da ya ɗaure mata hankali kenan, har yanzu ba su fito sun tabbatar wa duniya cewa ga dalilin da ya sa jiragen nan sama da ƙwaya takwas, jama'a, F-35 fa, kuma da jirgin da take ji da shi B2 bomber fa, har yanzu ba suna kunya su fito su tabbatar su nuna duniya ga abin da ya kayar da wannan jiragen. Kuma sannan suka zo suka ce ai su ne suka samu matsala suka faɗi, jirgi sama da takwas. To kuma yanzu gashi nan ta ƙara lodo wasu jiragen, kuma wallahi idan za ta lodo 100, idan za ta lodo 100 a yau ɗin nan dai, yanda kawai suna tafiya sai dai a ga wutar su ta yanke, sun faɗi sun fashe, to haka za a gani. Saboda haka kawai zuwan wa'annan jiragen su yi tunanin cewa ko za su samu nasara ko za su yi wani abu, zai taɓa yiwuwa ba. In dai jirgin sama ne fa, to nan gaba bai isa ma ya je sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ba. Daga sararin samaniyar su za a dinga hacking ɗin shi, a yanke masa wutar sa ya faɗi. Idan sun isa, sai dai su yi amfani da missile, kuma ba su da missile irin na Iran ɗin, sai dai a ci gaba da addu'a. To dai yanzu ga ɗaruruwa, ga jirage na sama da guda 20 ko zuwa 10 an turo su, to ba mu san dai inda za su je ba. Ƙasar mamaya dai a yau ta ƙara shan wuta. Za ku ga bidiyon da za mu sa muku yadda gabaki ɗaya ta mamaye. A ci gaba da addu'a.
To masu sauraro, wannan shine irin hare-haren da ƙasar Jamhuriyar Iran ɗin ta kai wa ƙasar Isra'ila, yayin da a yanzu haka yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amerika. Babu shakka Iran ta bayyana cewa daga nan zuwa shekara 10 za ta iya jurewa ana wannan yaƙi domin ganin cewa ta ga bayan ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amerika. Wanda a halin yanzu, mai sauraro, idan ka saurari wannan labari tun daga farko har zuwa ƙarshe, to muna so ka bayyana mana ra'ayinka a comment section da kuma irin wani addu'a za ka iya wa wayannan ƙasa ta Musulunci, wato ƙasar Iran ɗin, dangane da irin hare-haren da suke kaiwa ƙasar Amerika. To ala ayyi halin dai, mutane da dama suna cewa babu shakka ƙasar Iran ta fi ƙarfin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila ɗin, wanda a halin yanzu sun tunzuro ta, wanda mutane da yawa suke ganin da cewa babu shakka sun kira kansu ruwa. Kasance da wannan chata mai albarka domin samun labarai.